Yaya haka?
La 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 la.
Baka gani? Baka gani?
Kai, me ya same ka?
Baka da hankali ne ko mene?
A he rayuwa haka za a yi, shikenan ba babba. Mu yara mu ya ƙwaya mu bugu, manyan mu su ma su ya su bugu. Ka tawo idan ka wagal wagal wagal, kana kallon me? Ka bangaje ni.
Nan ba hanya bace wa?
Yo, hanyar ka ce? In hanya ce, hanyar ka ce.
Dan Allah tambaye ka, a gidanku da manya kuwa?
In gidanmu da manya, menene? Me kake so a yi?
Kuma tarbiya ba.
I ba si ba. Kai naka sun yi ai.
Amma in man da haka, to albishirinka. Ni ma ina da kamar ka, yafi ka yake yanci. Amma in baka labari.
Ai na ɗauka Ibro ne, da sai dai kawai ka ji na sauke masa. Na'am.
Me ya haka?
To ni dai abin ya ishe ni. Yau yawa ta an haƙura, gobe ya mata, jibi ya mata, to wallahi na mun gaji. Wallahi zan yi aika aika.
To ba ta wani ai ka kira ke da wannan.
To ai hakan ya fi sauƙi dan mu zubar da mugun iri. Kowa babu wanda yake ganin damarsa.
Kawo ƙara, ai ba karɓar kenan. Yanzu kai haƙuri ban dan. Yadda Allah ya kawo.
Kwarai. Eh.
Daga yanzu ina sa
Kenan wallahi idan ba a yi man magana ba, na yadda da Allah da duwatsu ma zan yi sallama. Yau yanzu na yi ta musulunci ne, amma nan gaba wallahi da duwatsu zan sallama. A to.
Na gode, an jima. Lafiya. Saude? Saude? Ba ka ji na waje? Ba ka ji hayaniya ta waje? Haba Saude. Bandaru.
Na ji.
Shi na garin ya zo da katuwar gora. Wai zai riƙe da Ibro.
To ya ji ya kuma ɗauko wata magana kenan.
Yo, ai kullum da aiki su kenan. Na ce to har shi kenan, mu yanzu a duniya babu aiki, kawai kullum sai dai ba da haƙuri.
Haƙurin da mai gida ba za a gajiya ba. Haƙurin za a yi ta bayarwa, mi ta haƙuri.
Ai haƙuri
Addu'a, ba abin da za mu yi, addu'a nan ita ce makami.
Ana yi.
Shi dai wannan yaron ba abin da zai tafi da al'amarinsa idan ba addu'a ba. Ka daina zafafawa zuciyarka.
Ana yi. To amma fa da wata.
Yauwa, idan an kawo maka shaidin nan ka ba su haƙuri. Kai ba za ka aike shi ya je ya ɗaukar magana ba.
To shi kenan. To dan faɗin Ibro bai gyara halinsa ba, ni da kaina ni zan fara mai shege duka a cikin gidan da kafin fata waje.
A Duk ba ta kai da haka ba.
ƙara masa.
Ina, ai mai gida ba za a kai ga an yi haka ba. Ina, ai ba za a kai ga an yi haka ba.
Allah kyauta.
Ka daina tada hankalinka.
Ana ai.
Haƙurin shi za a yi. Ya za ka yi da mutum, za ka aike shi ne?
Allah kyauta.
Ai ba kai ka ce ya je ya ɗau maganan nan ba. In an kawo ma kashe ƙara ka ba da haƙuri.
Haka ne.
Yauwa, shi ko bai ce masa iya abin da Allah ya nufe mu.
Allah kyauta.
Yauwa.
Allah kyauta.
A yi haƙuri.
Wallahi na ɗau zafi sosai.
Ni ina ciki na ji kana kira.
Ya Allah ne ma dai kiyaye. Dan ni ba.
Ina jin.
Yanzu kai shi kenan har abada, wai kai a zatanka kai kaɗai kawai na ba a duniya kake cara maka kullum sallama ɗaya huɗu biyar shida bakwai a cikin gidan nan kullum sai an mun safe da dare. Wala ka kiyaye kanka, ni ba ɗauka ba, kullum kai na cikin caji yake. Me kenan haka?
Shi ɗin yana sa a yi masa aure.
Shi wa?
Shi masta ne.
Da wannan ka zo kuma? To lokacin bai yi ba.
Mai gida.
Na aure ne.
Mai gida. Ka ɗan saurare ni.
Ina ji.
Maganar da yaron nan ya zo da ita.
To.
Wato ya kamata a ce haka ɗin da ya zo da shi.
To.
An sa masa.
To shi kenan.
Kaga maganar auren nan? Wato ita za ta ƙara samu masa da nutsuwa.
To haka ne?
To kullum ba fatan nutsuwarsa muke yi ba.
A'a, ai ba musu ne muke ba, to ki masa.
Ba haka ba ne mai gida. Ba haka ba ne.
Ki masa.
Ba haka ba ne, maganar da abin da ya kamata kenan a yi. Kai kuma dan Allah ka dinga tausaya mahaifin nan naka.
Gogo, Gogo, leave am, leave am, leave am, leave am, Gogo. So, take note. Duk abin da ya biyo baya, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka.
Me yasa kai wai kake irin wannan rashin mutuncin ne yi? Me yasa baka da kan gado ne?
Zargi kaina.
Kai haƙuri mai gida.
Zargi kaina.
Kai haƙuri.
To ai wannan kalmar da ke ga ita ce nake na ta.
Haƙurin ne, ai haƙuri.
Za ki gama haƙuri da kuma abin da ya faɗa.
To yanzu za mu je mu ɗauko wani ne mu ce shi ne namu. Tun da shi Allah ya ba mu, ya zami da shi.
Wannan?
Mai gida, ka dinga haƙuri.
Wannan?
In Allah ya yarda sai hankalinka ya kwanta da.